Ci gaba da bibiyar shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. A yau shirin namu kuma ya antaya shafin na Twitter, wato shafin da 'yan birni da kuma 'yan zamani ke ɓarje hajar su game da shahararrun jarumai da kuma shahararrun mawaƙa, sannan kuma da shahararrun ɗaukakakkun al'ummar da ke kewaye a cikin duniyar nan suke antayawa shafin Twitter domin samo da zuciyarsu nishaɗi da kuma farin ciki. Yayin da muka ci karo da wani cece kuce na faruwa a shafin Instagram na jaruman nan, wato Maryam Yahaya, a shafin ta na Twitter, wato @MaryamYahayaGallery. Cece kucen yana faruwa ne akan jaruma Rahama Sadau, wato jarumar ta gabatar da birthday party ɗinta a satin da ya gabata, wanda birthday ɗin ya jawo hargitsi da kuma cece kucen al'umma, yayin da al'umma suka ƙara ci gaba da mata bayani akan cewa abin da ta aikata bai dace ba, domin kuwa abin da ta ya saba addinin Musulunci. Hakan ya sa ta kai ga cewar ta kunduma wani kundume ban ashar. Hargitsin ya fara tada ƙura ne yayin da jaruma Rufina Muhammad PhD a shafin nata na Twitter take cewa, "Saboda Allah, ina ta shan zagi dan na ce wannan zagin Musulunci ne da Rahama Sadau ta yi. Ina kiran malamai da su yi mata nasiha idan har ita musulma ce. Allah ka shirye mu." Sai Maryam Yahaya ta ce, "Ina zagin yake? Ba fa na son rashin kunya." Sai Rufina Muhammad ta ce mata, "Ni fa ba rashin kunya zan muku ba." Can sai Rahama Sadau ta ce, "A gidan ki ne zagi addinin Musuluncin?" Kar da kuma manta dai, wannan shirin ya zama kai tsaye daga cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano daga gidan TV namu na MDTV Hausa, wato labarin da muka anta Twitter domin kawo muku wannan labari da ke faruwa. Can kuma sai Rufina Muhammad ta ce, "Ai mu ba mu tsane ki ba, duk wanda zai kawo cikas cikin addini, manzon Allah ya ce a guje shi in ya ƙi gyarawa. Rahama Sadau dai annoba ce tunda ta zagi Musulunci." Fatima Alaran mata sai ta ce, "Kowa dai ya ta yi, duniya ce, yau an haifi wani, wani kuma ya koma yau, babu komai. Fitsararre baya zama fitacce ya shahara, sai dai tallafin ƙananan ashararai." A ɗaya ɓangaren kuma sai muka duba shafin Instagram, inda muka cika da kalaman da Musa Mai Sana'a ya furta akan ita jaruma Rahama Sadau. Sannan kuma sai sake yin wani faifan bidiyon yayin da ya aje rediyon shi a gefe, kunna tafsirin Sheikh Jafar Mahmud Adam, wato marigayi Jafar Mahmud Adam Gadon Kai kenan. Sannan kuma ya ci gaba da bayani akan cewar ya kamata dai a dinga gyarawa, domin kuwa addinin Musulunci yana gaba da komai. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, domin kasancewa da gidan TV AMD TV Hausa kuma, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen. Mun gode. AMD TV Hausa ta kuci.
Mutane, mu ji tsoron Allah. Idan ma ka ma mutum addu'a ba tare da ya sani ba, wallahi ya fi lada. Abin da zan faɗa a nan shine, Ubangiji Allah ya shiryar da mu.